Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu a halin na yanzu. Mai magana Gambo Karmami, jihar Kano, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Allah mai girma da ɗaukaka, mahaliccin maganin kowace irin jinya, a yau ma ya kawo mu don ƙara bayyana maganin cutar nan ta HIV. Wasu sukan ce mata larura mai karya garkuwar jiki, wasu sukan ce mata cuta ta alaƙaƙai, wani yanki zaka ga suna ce mata cuta ta sida, wani gurin kuma sun fi sananta da larurar cutar ƙanjamau. Mu Allah ya sanar da mu maganinta. Wannan asali maganin ga dasa muka yi. Allah cikin ikonsa, in har mutum mai larura ya yi amfani da maganin, Allah cikin ikonsa, to maganin yana ratsa asalin jininsa da ɓargonsa, cutar ta kasance tarihi a tare da shi. Waɗanda Allah ya jarabce su da wannan larura ta HIV tun daga kwana 1 har zuwa shekara 20, to ba ma yanke kokwanton magani matuƙar muka ba su. To da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka ba su, Allah cikin ikonsa maganin zai ratsa asalin jikinsu ya kasance garkuwa a tare da su. Sannan ɓangaren rigakafin cutar HIV, to Allah cikin ikonsa in har mutum ya amfani da wannan maganin a ɓangaren larurar rigakafin HIV, maganin yakan kasancewa rigakafi a tare da shi. Da shi da larurar HIV sai dai ji ana tarihin ta cikin yardar Allah. Yaro ko babba, wannan Allah ya jarabce su da larurar cutar sikila, duk irin daɗewata, da yardar Allah muka ɗau wannan maganin muka bashi, Allah cikin ikonsa cutar tana kasancewa tarihi a tare da shi. Waɗanda aka haife su da sikila, yara ƙanana, Allah cikin ikonsa muka ɗau wannan maganin muka ba su na sati 4, da yardar Allah maganin yana kasancewa tarihi a tare da su a ɓangaren cutar sikila. Da yardar Allah magani ɗum jiɓe da anani belɗum e majum ɓe laati tarihi en garima. Babban adres ɗinmu yana a garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Ana neman mu a can idan har buƙatar hakan ma ta tashi.
Mazauna birnin Kano, muna nan a unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Mazauna garin Gombe, muna nan a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Mutanen da suke zaune a garin Borno, muna nan a unguwar Gwange, layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata.
Mutanen Damborot, muna aiki ranar Litinin da Talata kowane sati.
Mutanen ƙasar Chadi, muna nan a garin N'Djamena, daidai Asambile, wajen Abubakar Ɗanbaiwa.
To mutanenmu na Ghana kuma ban manta da ku ba, muna nan a Kumasi, daidai rawul ɗin transformer, muna nan muna aiki kowace rana. Mutanen tarayya Abuja, muna nan a Area 1 Afu, muna aiki ranar Juma'a da Asabar kowane sati.
Iye.
Sannan masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi, muna amfani da lambobi kamar haka. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi ta WhatsApp, muna amfani da lamba kamar haka.
Maganin ya samu sahalewar hukumomi kala-kala, shi yasa aka yi masa rajista kamar haka. Ga sunan turmus.
Magajiya ya ne, ɗan magajiya wai ya ne. Ku haɗa shi da police, ku haɗa shi da soja, ku haɗa shi da alƙali. Ɗan magajiya, sada shi da kotu, in ya ƙi ku tattarbe shi. Ku haɗa shi da gwamna, in ya ƙi ku mamake shi. Ɗan magajiya kai ne ɗan magajiya. Gashi nan ɗan magajiya, da jama'arsa ɗan magajiya. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, jama'an nan tasa.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shi
Ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana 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 ɗan
Mommy, ni dai gaskiya abin da Talle yake min a cikin gidan nan ya fara isa ta wallahi.
To, me faru kuma?
Wai mommy, dan Allah dan Annabi fi sabilillahi, wai sai dai bari wai nayi bako muna zaune, wai dole wai ta kan tsakiyar mu wai zai zo ya wuce wai ya tafi ban daki. Shikenan kullun ya ganni sai ya takura min ko sai ya musguna min. Ni na rasa me na tsare mishi wallahi a cikin gidan nan.
To ki yi haƙuri. Shi yau duk lokacin da Allah subhanahu wataala ya halicci mutum, sai ka yi haƙuri a duk inda kake. Bako ne fa.
Kuma mommy, kawai dan bako ne ni kuma kawai da gidanmu sai ya zo ya takura min. Mommy, ba fa so ɗaya fa ya fara mun ba fa.
Shi ma gidansu ne. Shi ma gidansu ne yanda yake gidanku. Ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri. Babu damuwa, nan ba na abu ne ba. Ke baki ga yanda yake ba ne?
Amma da duk da haka gaskiya mommy, a ja mishi kunne. Gaskiya ni dai mommy, Allah ya fita ni dai dan fa babba ne mommy, kuma kar a ce na yi abin da bai dace ba. Shi yasa amma a lokacin da ya mun ban tanka mai ba saboda ya riga ya fi ni. Amma Allah.
To ki yi haƙuri. Insha Allah ki bari abbanki ya dawo. Zan gaya masa.
To.
Amma dai kar ki sake ki masa magana. Kin san halin shi.
To mommy.
Eh, kuma ban ce idan abbanki ya zo ki zo ki zauna ki yi shagwaba ki gaya masa ba. Duk abin da za ki bi, ki bi a hankali. Ni za mu zauna da mamansa sai mu yi magana. Kuma da ke kallo ai baƙo ne. Kuma a kwana a tashi za ku saba.
Mommy, da Talla?
Talle? Talle. Kika sani ma ko san ki yake?
Wa ɗin? Ni? Aha ba. Mommy, Allah ya sawai.
Allah ya shirya mana.
To Talle.
Na'am baba.
Na ce ka aiko da saƙo kuma ta gaya min saƙon.
Eh, gaskiya ne baba.
Na kuma fahimci saƙon.
Haka ne.
To sai dai watakila akwai ƙarin bayanin da ko ka manta baka faɗi wani abu ko kuma dai akwai abin da za ka ƙara.
Eh, gaskiya ne. To dama baba, akwai abubuwan da na duba ne na gani wanda ya kamata ne. Kuma ba wanda ya kamata a duk duniya shaidawa sama da ku, domin ba ni da sama da ku.
Gaskiya ne.
Ku ne iyayena. Duk inda zan je ba a canja wa tuwo suna baba.
Gaskiya ne.
Ko baba?
Haka ne.
Yawwa. To na ce to bari in yi bayani, kuma na san dama na ɗauka ma kai za ka yi bayanin ka sa in nema.
Eh.
Sai kuma Allah ya sa ne bayanin, kuma na ce to shikenan ba matsala, kuma na ji daɗi duba da yanayin yadda aka zauna, ina sa rai komai abin ya yiwu insha Allah, ko kuwa?
Gaskiya ne.
Dama yarinyar nan gidan ne da nake so.
To.
Ni na ce to bari in yi bayani, tunda in ka sa baki kai magana, tunda yana ganin darajar ka, ko me ka ce masa zai amince. Kuma bayan nan za a ƙara samun zumunci, za a samu kuma shakuwa, sannan kuma za a ƙara wannan wani jini, mun zama 'yan gidan gaba ɗaya kenan.
Gaskiya ne.
Kuma na ga duk wanda za ta aura ɗin dai ba zai fi wanda wa za a wa aka san za ta aura, ni kuma an san na an san iyayena ga ku. Na gode.
Gaskiya ne. To akwai abubuwa da ya kamata ka sani kafin ma ka binta wannan magana.
Haka ne.
Gaskiya ne, duk abin da na faɗa yana yarda. To amma ka san ni ba mahaukaci ba ne.
Na'am.
Eh, ina faɗin abin da ya kamata in faɗa ne. Ba na wuce gona da iri wajen faɗa masa ɗin, duk da cewa zai yarda. Kai kanka shaida ne, ka sha ji a gabanka in faɗa masa wani abin da kai a zuciyarka kake ganin ba dai bai kamata in faɗa ba. Haka nake. To ya kamata ka san dai gidan nan ba gidanmu ba ne.
Haka ne.
Alfarma aka yi mana saboda ibtila'i da ya same mu. Ko ni yanzu da ya yarda da ni ɗin kuma dan ni ne duk kuka shigo gidan. In aka ce akwai mace a nan gidan daidai da in aure ta, ba zan neme ta ba. Saboda matsayinmu ba ɗaya ba ne. Shi aure ba a so tazara ta yawa tsakanin mace da namiji. In tazara ta yawa za a samu matsala. Saboda Kaga mu a raɓa muke.
Ɗan magajiya, ɗan
Ita kuma nan gidansu ne, a cikin daula ta tashi, a cikin gata ta tashi. To in ka aure ta, kana da abincin da zaka bata, kana da wajen da zaka sa ta, kana da kayan da zaka bata su daura?
Ni a tsiya na tashi.
Ko ba tsiya ba ce, kanwarta ce. Domin dai ai kaga yanzu nan ba nan ka zo ba, ka biyo mu ka zo ka kawo kayanka nan kamar ka kawo kubewa ka zube a nan tsakar gidan. Daga ina ka ebo su kayan?
Haka ne, daga ƙauye da ɗebo su.
To kaga nan gidansu ne, kuma su rayuwar birni suke yi. Yanzu gajeren dai zance, yarinyar nan an kusa ɗaura mata aure.
To ai abin da na duba na gani, shi yanzu wanda za ta aura ɗin a matsayin gidansu kamar yadda kake magana. Ni ba mu dace da ita ba. To ai wannan abun duk ba komai, ai sha'ani ne na Allah. Allah shi isan karatun bebe. Ba damuwa, ba zan damu ba, ku iyayena ne, duk da haka ina mai baku haƙuri. Ai wanda za ta aura ɗin ai ba su dace da shi da ita ba.
Me yasa?
Yawwa, abin da ya sa gajere ne, kar su riƙa haifar ƴaƴaye wadanni shine.
Gaskiya ne. To Talle, da arzikin duniya da na lahira duka ba dai shine arziki biyu ba?
Na'am. Eh.
To duka Allah ya faɗi irin mutumin da yake ba, ya ce dogo ne yake yin arziki ko gajere ne yake yi? A lahira ya ce maka duk gajeru za su shiga aljanna ko duk dogwaye za su shiga aljanna?
Ban taɓa ji ba.
To wanda ya bi Allah shine kawai ɗan aljanna. Wanda ya ƙi Allah kuma ya mutu a haka shine ɗan wuta. Ko ya taɓo sama saboda tsawo, ko kuma gabaki ɗaya bai kai ƙafar takalmi ba saboda gajarta. Ba ruwan Allah da gajarta ka da tsawonka, abin da yake nema kawai abin da ya ce ka yi kur. Yanzu shawara zan baka kawai, kar ka kuma wa yarinyar nan magana.
Na'am.
Eh. Ina baka shawara, in za ka yi aure ma ka koma can ƙauyen da muka taso. Tunda ka saba da mutane, ka nemo wata wadda take daidai da matsayinka.
To ai baba, abin da yake faruwa yanzu din, ita din an shawarce ta kamar ni yadda aka zauna, tunda zuciya ce. A matsayin ku na iyaye na, kamar yadda kuke, kowa ya sani. To yanzu a ce kun danne ni akan abin da nake so. Tunda so wani abu ne wanda yake dafi a cikin zuciyar ɗan adam, ko ba haka bane? To a ce yanzu wannan dafin sai ya soki zuciyata, tunda ba ta da ƙashi zuciya, sai zuciyata sai ta kumbura, sai na faɗi, sai na mutu. Me ribar ku?
Gaskiya ne, ba mu da riba.
To.
To amma kuma kai yanzu abubuwan duk da kai ta yi mana, mu ta mu zuciyar da yanzu ta kumbura sau 100,000, me yasa ita bata kumbura ba?
Eh?
Amma dai wayannan yaran da nake gani a bayan gida, yan wasan kwaikwayon nan, kana zuwa wajen su ne in ce ko?
Me ka gani?
Yo ai wannan zancen wasan kwaikwayo kake yi.
Baba.
Na'am.
Dan Allah dan Annabi ku taimaki zuciyata. Are you station? Are you station?
Ban ji ba, me yake ce?
Are you station? Zuciyata ta yi attention. Na?
Ita yarinyar nan yanzu da kace kana so, ka same ta kun zauna kun yi magana da ita akan ko tana son ka, ko haɗa kun daidaita kanku, ta yadda tana son ka?
No, a abin da ya sa ai dole sai na gaya muku, ba ni da kamar ku.
Ai wannan zancen banza ne. Ai mu abin da zaka ga inda ya kamata mu shigo a cikin maganar, kamata ya sai kun haɗu kun daidaita kun shirya komai, in ya so sai ka zo ka gaya mana. Mu iyakaci sanya albarka.
Baba, shi alaman mai ƙarfi ai tana ga mai ƙiba. Akwai wasu abubuwa da na gani ita a tare da ita na ƙaunar da ta nuna min, da ran nan ce ta ebo min ruwa, tsuguna ta ta bar ruwa. Shi ne abin da ya sa ne magana, amma da ai ban muku magana ba.
To Talle.
Na?
Alamar ƙarfi tana ga mai ƙiba. Alama aka ce, amma ba haƙiƙar ƙarfi ba. Akwai mai ƙiban da hoto ne. Eh, akwai kuma wanda ba shi da ƙiba, in ka sake sai ya dinga damfara ka da ƙasa. Yanzu abin da za a yi, ka je waje tukunna ka gama shawara da zuciyarka ka dawo.
In ban aure ta ba zan iya kashe kaina.
Ba matsala, ai ba matsala, in ka je lahira akwai wanda sun shirya su kuma su karɓe ka.
Ka ce me?
Akwai waɗanda a lahira za su karɓe ka in ka mutu ɗin.
Kuma za su yi maka muhalli da ya dace da kai.
In na kashe kaina?
Eh.
To in sai kafin kashe kaina sai in kashe wanda na ga ba zan iya samun biyan buƙata ba, sai kuma in burma wa kaina wuka in mutu.
Ba matsala duk wannan.
Malam, za ka kashe?
A'a, ni zan kashe kaina ne.
A'a. Ba dai ka ce za ka kashe mu ba? To je ka ka kashe mu.
Ku lallashe ni.
To yanzu abin da za a yi, ni ita tana gida. Ka samu lokaci ka zo in raka ka gidan kurkuku, ka je ka ga irin ka sun fi 100,000 masu burma wukar. Wannan ba labari ba ne, tashi ka ba mu waje.
Shikenan.
Eh, tashi ka tafi.
Na gode.
Yawwa.
Na komai. Shikenan. Tun da haka rayuwa take kiri-kiri, ina kallon 'yan masu hauri da shuni. Ina kullum addu'a da nake, Allah ka bani 'yar wani, 'yar masu kuɗi. Amma gashi abin da za a yi, amma ba komai. Ku yi haƙuri, ba komai, ba a san raina nake yi. Ina son 'yar wani. Ina son wanda zan ji an ce mahaifanta suna da gidan mai, suna da kuɗi. Ni ina son in ci a kwance. Buri na kawai in yi kuɗi yau.
Kai, kai, tsaya. Wannan hayaniyar da kake, idan suka je ai ba za su baka yar ba ma ko sun yi niyya. Tafi. Eh, rufe bakin ka maza. Eh, Allah ya kiyaye.
Shirya mana ɗan magajiya.
Ke yanzu in kika sa ɗanki ya kuɗi a rana ɗaya.
Ɗanka dai.
A'a.
Ɗanka dai.
A'a, ni taimako na yi, na ce.
Kana wani tausayi a nan gidan ba mutunci. Saboda haka duk wanda kuka ba mu lambarsa, kuka ba mu lambar ƙarya, a kama mu, wallahi mutum sai ya mutu.
Ku taimaka mana mu taimaka muku.
Tarkon Alƙali.
Ndị be anyị kwenu. Ndị be anyị kwezuonu.
Mai Sana'a Investment Nigeria Limited ke gabatar muku da sabon shirinsa mai suna Tarkon Alƙali.
To akwai tashin hankali.
Ya za mu yi?
Dole da daddare ba za su fito ba, ba za su je ba.
To ba ta ɓaci ba yanzu?
Jami'an tsaro fa sun sa muku ido a wannan sana'ar taku.
Yanzu tashi za ka yi ka bi shi can gurin hukumar 'yan sanda.
Cai baya wani 'yan sanda suka kama shi da sarka aka faɗa.
Kai ya kamaci ka je ka bi wannan kes.
Kai ya kamata ka je.
Saboda san zuciya da kwaɗayi irin tamu, ana yaga mana wani abu wanda bai kai a kawo, bai zama koma ba ga Allah.
Dan ko muna so mu ƙara zama lafiya da al'umma baki ɗaya, to mu tsaya gaskiya.
Wai har yanzu wai mutane sun ƙi su fahimci gaskiya inda take.
Za mu zaɓe ka, amma in ka doka ka je can ka manta da mu, wallahi wallahi na ce ma wallahi tallahi al'umma za su haɗa kai su dawo da kai wallahi.
To ya aka yi san me siyasa ma baba?
Idan me yasa aka naɗa ku? Dan me yasa aka zaɓe ku? Ba daidai ba ne, an zaɓe ka dan al'umma ne. Ka gyara.
Tarkon Alƙali.
Kasan mu ce, sai mu tsaya mu jajirce don mu gyara ta.
Duk wani alkawari da suka ɗaukan mana ba, mu har yanzu ba a cika mana ba.
Shi zai yawo yana inspection, yana inspection, ya gano ƙofar gidan nan an share, waye waye, haka ake yi.
Kafin a zaɓe mu wayan mu karau take, kana kira da daddare zan ɗauka, kana kira zan zo ma ko me kake, amma ina cin zaɓe babu ruwa na da kai.
Sai mun fito da hanyoyin da za mu taimaka wannan gwamnati ta dawo kan hanya, mutane su kalle ta da ido na alheri.
Ka nuna min ni ba kowa ba ne, ni ba ubanka ba ne. Talaka sun hana idanunsu bacci, ruwa, zafi, sanyi, sun muku ruwan ƙuri'a. Ku wulaƙanta su, amma ku da kuke wakilan mutane kun ki ku taimaki jama'a. Mulki da zalunci baya dawwama.
A ɗebo yara masu jini a jika wanda za su fita su shiga su yi abin da za su yi.
Ya ake so mu zama?
Idan ƙasar nan Najeriya ta lalace, ina za mu je? So kake mu je Nijar ko Sudan ko Kamaru? Ta ina za su karɓe mu? Mu gyara namu ƙasar, mu ma mu ji daɗin zama a tamu.
Dan kidnapping ne, dan kidnapping ne.
Tarkon Alƙali. Wannan shiri zai ringa zuwa muku a YouTube channel mai suna Mai Sana'a Kano TV.
A ni taimako na yi, na ceci rai.
Ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magajiya, ɗan magaji.
Me kike kallo na? Ko kin san ni ne?
Ƙawata, wani abun mamaki. Ina wanda na taɓa baki labarin cewa mun haɗu da shi a hanya ya min rashin mutuncin nan. Yanzu zan shigo na gan shi a bakin gate?
Nan gidan?
Nan gidan mana.
To waye shi kan? Wanda kika ce min da yaƙin mara?
Shi mana wanda zaki gan shi gashi nan dai kamar ba shi da lafiya haka.
Oh, sai ki ce min dan sarin gidan nan. Ba dan uwanmu ba ne ba. Kwashi kwaram ɗin da daɗi yake kwasowa ne shine. Amma ya za in har relation da wannan ba gidajen?
To ni ma abin ya ban mamaki, na shigo na gan shi na ce to wannan kuma dan uwanku ne.
Ai ba za ki ji wani abu. Muna zaman zaman lafiyar mu a cikin gidan nan. Haka kurin na gaya miki wai babansa tsohon malamin daɗi ne, shine duniya ta sauya musu. Kawai daɗi shi kuma sai ya ci a ɗibo su.
Ikon.
Ana ɗibo su sai aka sauke mana su a nan. In kin ga yadda ya addabe ni ya buwaye ni, na rantsi da girman Allah sai kin duba.
Tab Dijan.
Ni kaina na rasa ya zan yi da shi.
Gaskiya kuna fama.
Muna kwa fama saboda kina tsaye sai ya ce zai bi ta sama. Ki san abu? Kin san kwanaki Mustapha ya zo gidan na rashin mutuncin da yaron nan ya shuka mu. Wai muna zaune ni da Mustapha muna zance, wai ƙoƙari yake sai ya zo ta tsakiyar mu ya shiga wai zai je ya fitsari.
Kai.
Kwanakin baya kuma akan gadon daɗi in gaya miki na tsinto shi yayi ɗaiɗai ya buɗe. Ni kaɗai na san a halin da nake da mutumin nan, na gaji. Da na kai ƙaran shi gurin mami sai ta ce wai na yi haƙuri.
To yanzu haka za ku dinga gani kawai ku ci gaba da zama da shi haka a gidan nan?
To ta ya zami? Daɗi ne bai kawo su, yanzu mun isa mu ce su tafi.
Gaskiya da sake sai a ce a kai shi wani wajen mana, haba. Wannan ai zai dinga shiga rayuwarku.
Allah dai ya kawo mana mafita, amma ni kaina na rasa ya zan yi da wannan mutum, inda kika san tabararren mahaukaci haka yake.
Gaskiya ni yanzu zuwa gidanku ma sai a hankali.
Saboda shi.
Kin san abin da ya min a hanya kuwa?
Hakan dai zaki haƙuri, mu ma shi muke yi. Allah ya kawo mishi mafita ya kai shi dai matsalan dai. Bari dai in shiru.
Mama.
Da wallahi ba ƙaramin aiki shi ba ne in ya shigo ya ce zai mana hauka.
Manta da shi, ya labarin Mustapha.
Ke dai bari. Baki san abu ba.
Wajen Allah me ke damun ki? Tun da na zo na a nan gurin, in ban da juya waya a hannu da kike ba abin da kike yi. Magana ma ki mun magana kin kasa yi. Ni ba bara ki ce, gaskiya ba zan iya juran ganin ki a irin wannan halin ba.
Ni wallahi Allah baby ba kai ne matsalata ba. Wannan birkitaccen bakon gidan namu ne gaba ɗaya ne shine damuwata wallahi. Kana kallon fa abin da ya zo yi maka ranar nan. Ka ga yadda ya zo yi mana, dan Allah ya za a yi raina ba zai ɓaci ba, ya taɓa abin da nake so.
To shikenan. Yanzu akan wannan mutumin na nan cikin gidan shine ke ɓata ranki haka? Ni tun ranar da abin ya riga ya faru, wallahi komai ni ya riga ya wuce. Kawai dai ni yanzu babban matsala ta an ganki haka shine matsala ta. Saboda me ma wannan mutumin zai ringa shigo mana cikin rayuwarmu? In ya shigo cikin rayuwarmu shikenan sai ɓata miki rai. To in ya ɓata miki rai ni kuma sai na yada na ran.
Kana nufin kenan dai yanzu kai abin bai dame ka ba kenan.
Ai ni abin da zai dame ni kawai a taɓa ki shine kaɗai abin da zai iya damuna. Amma in dai muddin babu abin da zai taɓa ki, to ni ma babu abin da zai same ni. Saboda haka in dai dan akan magana akan wannan mutumin shikenan komai ya riga ya wuce, sai ki kwantar da hankali.
To zan kwantar da hankalina, amma ka san dole dai na damu saboda ya taɓa abin da nake so, dole kuwa raina ya ɓaci saboda ka san haka haka ne gaba ɗayan shi sai a hankali, birkitaccen mutum ne, dole ba mana ɗaukan shi a cikakken mutum, amma dai tunda baby bai damu ba ai shikenan.
To ya za a yi?
Babu.
Birkitaccen mutum ne zai shiga mana cikin rayuwarmu?
Gaskiya dai.
To kin ga ai da matsala ko?
Sosai.
Saboda haka ki daina wannan abubuwan da kike.
Na daina, tuba nake yi.
To ki man dariya.
Yauwa Malam Talle, daman cewa ne a kira min kai in tambaye ka cewa ne me yake haɗa ka da ƴar uwarka ne kuke ɗan yawan samun saɓani ne? Fi sabilillah kai da ƴar uwarka, ko kuma in ce ƙanwace ma a gurinka ko ƴa.
Wani abu ta ce miki na yi?
A'a, ba wani abu ta ce ba. Kawai dai ta ce suna hira ita da saurayinta, ka zo kana ɗan yi musu Ban ma dai gane abin da take nufi ba, na ce to zan ganka in maka magana.
Haka ne. To Hajiya, dubawa ne na gani, ni ma ɗan nan gidan ne ai. Kuma duk abin da ya shafi nan gidan ya shafe ni.
Wannan haka yake.
Kuma kamar yadda kuka nuna, ni ma ai ɗan uwanta ne ko tunda Allah ya haɗa.
Haka ne.
Kuma ba zan so abin da zai cutar da ita ba. Dalili kenan. Wani abu ta ce na yi?
A'a, ba abin da ta ce min.
To, Hajiya, ku masu arziki ne. Kuma kuna cikin sutura ta abin da ake nema na rayuwar ɗan adam, Allah ya yi muku. To ni kuma na duba na gani wanda take so ɗin nan bai kamata a ce tana kula shi ba. A ce kamar nan gidan, a ce 'yan nan gidan ta auri gajere.
Kai, Allah ya shirya. To gajarta ai halitta ce daga Allah. Talle. Kai ma baka ga yadda Allah ya halicce ka ba?
To Hajiya, ba kwa tunanin yanzu idan ta tashi haihuwa ta haifi gajerun 'ya'ya? Wadanni? Ko kuwa?
To ai ka manta da wannan hadisin da ake cewa Allah yana yin rayayye a cikin matacce kuma yayi matacce a cikin rayayye? Mm? Kowa ai haka yadda ka ga mutum haka Ubangiji ya so ya yi shi. Wani bai isa ya ba kanshi tsari ba.
Wallahi Hajiya, wa'azin nan naki ya shige ni. Kuma ni wai ba inda ake samun ƙasar ɗin wa'azinki da yanke siya ina ji. Ai ban san kin iya wa'azi ba, Hajiya. Ai haƙuri.
To shikenan, na haƙura. Amma dai ina so in gaya maka, dan Allah ka kiyaye.
To ba mu ba komai.
Eh, ba na son wannan abin da za ku yi ta hayaniya.
Ba komai.
Yar uwarka ce, bai kamata ba, ka ji ko?
To ba komai, Hajiya.
Yawwa.
Na gode.
Eh, na gode.
Ba ko. An gama abinci?
Mashiririci, abinci, abinci, abinci yana nan an gama.
To ta yi ki ɗaukan mu.
Kamar ya in tashi? Ni zan je in ɗauko ma abincin?
Hajiya, na ga aikin lada ne, in kika tashi kika ɗauko min kika bani na ci, zaki ladan ciyarwa.
Lada? Kai zan wa aikin lada? Wa kai me yasa mashiririci ne kai i? Ka je za a kawo maka abincin. Kai, Allah mai iko.
Shirya mana ɗan magajiya.
A'a. Me haka?
Ya haƙuri.
Allahu Allahu Allah Allahu Allah.
Assalamu alaikum yan uwa masu kallo da sauraron mu. Kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a ne wa kowa da kowa fatan alkhairi, masoya na duk duniyan nan. Ni ne manajan kamfanin Mai Sana'a Investment Nigeria Limited. Ina kira ga 'yan uwana 'yan kasuwa, musamman 'yan downloading da muke harkar business, ko in ce na kasuwanci da muke yi na harkar fim. Ba wai bukatan mu mai taɓata da ku ko muna faɗa da ku ba, matsalan mu da ku ɗaya ce kacal, ba za ta wuce biyu ba, ta siyan fasta. Kuma wannan fasta da kuka gani muna yi muku tallanta, idan kuka siye ta, da ita ce muke inganta business ɗinmu. Kuma duk ƙasar da ta ci gaba da rabanu ai take abubuwa, to mu ma kamar wannan rabanu ɗinmu ne, in kun siya mu ci gaba da yi muku wannan abubuwa. Amma ba yadda za a yi kullum muna yi muku wannan abubuwan ba kwa siyan fasta, ko kuma kuna tura mutane, kuna karɓar kuɗin kuna zubawa aljihunku kuna buƙata. To kira nake yi ga wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwancin mu yi, nake kira gare shi, ba wanda baya sha'awar kasuwanci ba. Kuma kasuwanci ba dole ba ne, wani ko kyauta za ka bashi ma ba zai karɓa ba. Amma ina kira ga masu son su kasuwanci da ni, ba rigima ba komai, kawai fasta ce. Musamman yanzu mun fito da takunnan kashi da muka shiga season 5 gata, sai kuma ta malamin mata season 4, sai kuma ke magajiya ya ne mun shiga season 2. To waɗannan fastocin ga su, ga duk wanda yake da buƙatar sha'awar kasuwanci da ni zai iya mallakar ta. Wannan fastocin ka mallake su a wajenka in kana sha'awar mu'amalar kasuwancin. In kuma baka sha'awar mu'amalar kasuwancin, kar ka tura mun fim ɗina, kar ka tura mun fim ɗina. In kana sha'awar kasuwancin kuma ka siya fasta, sai mai kasuwanci da kai. Na san kai abokin kasuwanci na ne, amma kuma ba zai yiwu ba ka tura mun fim ɗina, haƙƙina, baka da wannan fastar.
Kai ma baka take gaskiya ba. Saboda haka ina kira ga wanda yake sha'awar mai kasuwanci, ga kuma waɗanda suke ba a Kano ba, a jihar Kano, ga masu buƙatar fastata za su iya neman ta a bata, ko kuma ku nemi ciyamominku na kusa da ku da su neman muku wannan fasta ku siya. Kamar mutanen da suke Gombe, mutanen da suke Yola, mutanen da suke Zamfara, mutanen da suke Sokoto, mutanen da suke Kaduna, mutanen da suke a Daura, ko kuma mutanen da suke a Katsina, ko kuma in ce muku Katsina zone gabaki ɗaya, ko kuma in ce mutanen da suke ainihin kamar su Taraba, duk faɗin duniya dai, duk inda aka san ana mu'amala da harkar mu, to ku nemi fasta a gurin ciyamominku da su kawo muku ku siya. Na gode, na gode.
Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Allahu, Allahu, Allah, Allahu, Allah. Shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Shirya mana ɗan magajiya.
Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya. Ya Allah, shirya mana ɗan magajiya.